اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله. اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku a irin wannan lokaci, wato shiri mai taken ɗan gatan Allah Ta'ala. Shiri ne da yake bahasi dangane da abin da ya shafi matsayi na manzan tsira, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kamar kullum ma dai yau muna tare da babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Gafata malam, barkanku da karisowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu kallon mu, kafin dai mu je ga shirin kai tsaye, sai a dan dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka da mu saba kawo muku a irin wannan lokaci. Kuma muna ba da haƙuri dai sakamakon satin da ya gabata mun kawo wani shirin na musamman wanda ba mu samu daman kawo muku shi wannan shirin ba a irin wannan lokaci. To insha Allahu yau abin da za mu yi magana a kai shine za mu yi magana dangane da abin da ya shafi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ahalin gidansa. Idan ba a manta ba, sati 2 da suka gabata akwai wani dan uwa ko bawan Allah da ya bugo, wani basalafe kenan, da ya bugo yake tambaya cewa da kuce ana salati ga manzon Allah da ahalinsa, to gashi kuma aya tana cewa, wannan ayan kenan, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai ya ce ai nan wajen an ce sallu alaihi ne ba alaihim ba. Wannan yake nuna cewa manzon Allah ne kawai ma'ana ya cancanci a yi masa salati ba banda ahalin gidansa. Kuma wanda in ba a manta ba dai malam ya yi mana bayani cewa lallai duk wanda ya yi wannan salati ga manzo kawai bai sa ahalin gidansa ba, kamar yadda ya zo a hadisai da dama, to ma'ana ya yi yankakken salati ne. To shi sai zamto ya yi ishkali a nan cewa ai ga zahiri na aya ta ce ma'ana a yi salati ne ga manzo kawai banda ahalin gidansa, ba a ambaci ahalin gidansa ba. To insha Allahu za mu so ga mu je ga malam ya yi mana bayanin ita wannan aya, cikakken bayani dangane da ma'anan sallu alaihi wa sallimu taslima din kenan. Sannan kuma za mu so mu ji yanda ya zo ita wannan aya din, zahirin ayan da take nuna cewa tana nuna cewa manzo ne kadai ba za a yi, ma'ana manzo ne kadai za a yi masa salatin banda waninsa. To za mu so mu ji menene ita dai wannan aya ta kamaimai take bayani a kai, take nuni a kai. To insha Allah za mu je ga su malam domin ya yi mana bayani dangane da ita wannan aya. Ga ta malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama da iko na sake halartar shi wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke karantar da kawukanmu ko muke tsokaci dangane da abin da ya shafi maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Albarka na. Sosai kuwa. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kamar yadda kuka yi bayani cewa lalle kusan sati 2 da suka gabata, wato mun ci karo a cikin tafiyar mu da wani mutum da a wannan lokacin muna bayani ne kan salati na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am. Sosai kuwa. Gaskiya. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Ya bugo yana ƙarin haske, ko in ce yana neman ƙarin haske, ba zan iya ce mishi ba wato wannan iskali ne kamar yadda wannan.
Ƙarin haske, na'am.
Na'am, wala Allah su masu kallo su kalle shi a matsayin cewa iskali, wato kamar yanzu yana buƙatar kenan a bashi amsa.
A ba sa amsa, na'am.
An gane ko?
Na'am.
Amma idan mun kalli shi a karan kansa shi mutumin, za mu ga cewa bai da wani wato cancanta ta ilimi, wanda kuma mun riga mun yi bayani a baya cewa shi ita wannan shabaka din tana buƙatan, wato shi wannan gidan TV yana buƙatan ya zamanto in har mutum zai kawo iskali ne ba tambaya ba.
Sosai kuwa, gaskiya.
Na'am, in tambaya za ka yi a ƙara maka haske, labas.
Sosai kuwa.
Akwai malamai suna nan suna iya maka ƙarin bayani. Amma in za ka je, in kana so ne misali za ka yi iskali ne a matsayin kana so ka yi jayayya kuma ta ilimi, ba hauragiya ba, ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ba ta'assubanci ba, ba ƙiyayya ba da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Ka ce za ka yi ishkali. Gaskiya. Ba ƙiyayya ba. Alaihi wa sallam.
In dai za ka nuna wato dalili na ilimi, to za mu iya ce maka bismillah, akwai malamai a wannan fage din, a kuma ita wannan tasha din, wato shirye sake da su ji me ake cewa abin da kuka zo da shi.
Na ilimi.
To sai muga cewa shi wannan ba iskali ba ne.
Sosai kuwa.
In kuma iskali ne zo da shi, to ya ɗauko ma kansa kayan da wato bai iya ɗauka ne. An gane ko?
Sosai kuwa. Na'am.
Ba zai yi kuma ya zamanto an ƙyale shi da irin wannan iskalin ta yadda zai iya yiwuwa cikin kwakwalan wasu ya zamanto akwai irin wannan tunani ɗin nashi na cewa misali to ai sallu alaihi aka ce wa sallimu taslima.
Gaskiya. Na'am.
Wato alaihi din a nan wurin zai koma wato kamar ga manzan Allah ne.
الضمير.
Idan kawai zai damir din zai koma ga manzan Allah ne.
Na'am.
Idan kawai damir zai koma ga manzan Allah ne, kenan mu da muke cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, a cikin ita wannan aya din siyaƙin ta babu inda aka ce me ake cewa wa ali Muhammad.
Ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na'am. Wa ali Muhammad.
Kawai cewa aka yi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sallu alaihi wa sallim taslima. Na'am. Na'am. Allahumma salli.
Mun faɗa a sati 2 ɗin da suka gabata, mu ma mun yi irin wannan tafsiri, muka ce idan muka tarar da hadisi ko aya, mukan fassara ta da yanda take da lafazinta.
Sosai kuwa. Wato zahirin aya.
Ko haƙƙin lafazi shine ka bashi ma'anan abin da yake ɗauke da ita.
Gaskiya.
Allahumma sai akwai wani mane, akwai wani dalili wanda ya hana a bashi ita wannan ma'ana ɗin wacce yake ɗauke da ita.
Na'am.
Zan koma daga cikin littattafai, wasu daga cikin littattafai na musulmi kuma wanda suke ma'arufai, wato sanannun wato littattafai a saha na a makaranta ta Ahlus sunna, wanda suke nuna cewa irin wannan yana nan da yawa yana iya faruwa a cikin littattafai na tafsiri da na hadisi da abin da ya kama da haka, musamman dai tafsir.
Na'am. Sunna. Na'am. Na'am.
Akwai ayoyi na Alkur'ani masu yawan gaske waɗanda suke ɗaukar lafazi misali akan mutum ƙwara ɗaya, amma a sigan shi a cikin Alkur'ani ɗin sigan abin da ke tafiya da shi na jam'i ne, amma sababin nuzul ɗin da ta sauka akan shi wannan mutumin, wato wanda aka saukar da aya a kansa, kakan iya samun cewa mutum ɗaya ne, amma sigar da ke cikin ita wannan aya siga ce ta mi?
Na'am. Na jam'i ne. A kansa mutum guda ne. Sosai kuwa. Ta jam'i ne.
Ta jam'i. Hakanan kishiyan wannan, wato haka nan bil'aks, wato zai iya yiwuwa a ce kaga damiri a zahirin aya, damiri yana nufin mutum ɗaya, amma yana nufin suwa?
Akasin hakan.
Mutane da yawa.
Mutane da yawa.
Yanzu akwai umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ke bawa manzansa, ikaza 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 ikaza.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Shin yana nufin cewa manzan Allah ɗin ne kawai aka umarta shi kaɗai?
Ina.
Ma?
Ina.
A khitabin manzan Allah ne aka umarta, amma ba shi ba ne kawai abin ya shafa.
Na'am. Ana nufin al'umma.
Jazakallahu khairan, ahsantum.
Na'am.
Ba manzan Allah ba ne kawai al'amarin ya shafa. Za a iya ce mashi misali ikaza, amma ba shi ne nufin cewa kawai shi ne zai aikata wannan abun, ma'ana shi kaɗai kawai zai aikata, shi ne ya wadatar. Misali yanzu kamar yanzu ake cewa kutiba alaikum as-siyam, misali kutiba alaikum as-siyam ɗin nan, siyam azumi, an rubuta muku azumi, an farlanta muku azumi.
Na'am. Sosai kuwa.
Ayan Alqur'ani cewa ta an rubuta muku azumi, amma yaya kaifiyan azumi take, wa za mu koma ma yi mana bayani?
Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da iyalansa.
Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Duk ayoyi idan suka zo masu irin kama da waɗannan ayoyi din, mukan koma ma shi manzan Allah ne ko kuma waɗanda suke bayan manzan Allah su yi mana bayani mecece ita wannan aya ɗin take nufi.
Ya za mu yi?
Ya ayyuhal ladzina amanu sallu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Wasallimu taslima.
Dole mu koma mu tambayi manzon Allah cewa menene ake nufi da ita wannan aya din. To alhamdulillahi, malaman musulunci sun yi rubutu akan wannan, kuma za mu nuna masu kallon mu akan irin waɗannan wato dalilai ɗin na cewa idan aya ta sauka menene ma'ananta.
Na'am.
To akan koma manzon Allah ne, shi yake cewa ga abin da take nufi ne. Amma kafin in je a nan, zan kawo shahid ko dalili wanda yake nuna cewa akwai aiki na jam'i, ai akwai siga ta jam'i a cikin Alƙur'ani, amma tana nufin me?
Ta jam'i
Tana nufin mutum ƙwara ɗaya ne.
Mutum guda. Sosai kuwa.
Siga ce ta jam'i, amma tana nufin me ake cewa? Mutum ƙwara ɗaya.
Mutum ƙwara guda.
A nan idan muka ce manzan Allah, in muka ce manzan Allah sallu alaihi wa sallimu taslima, Allah da mala'iku suna yi wa manzan Allah salati ko?
Taslima. Salati.
To sai mu dawo mu ce to ai shi manzan Allah shi a karan kansa wane ne? Shin shi kaɗai ne yake manzan Allah ko akwai wanda suke tare da shi? Na'am, a zahirin lafazi shi ya kamata a yi ma salati.
Sosai kuwa.
Amma sahabbai suka ce mishi yaya za mu yi salati a gare ka? Sallama mun san yadda ake yin sallama gare ka, amma salati ba mu sani ba.
Mun san yadda ake yi. Lallai kam.
Sai kuma manzo Allah ke cewa to zan ba ku kaifiya, zan faɗa muku yanda idan kuna so ku yi mani salati to ga yanda ya kamata ku faɗa.
Ku yi salati.
Akwai a cikin littafi na wato Fakhr Razi ya kawo aya wacce take ɗauke da siga ta jam'i amma tana nufin mutum kwara ɗaya.
Mutum guda. Sosai kuwa.
Kazalika bil'aks, akwai inda damiri ƙwara ɗaya ne amma yana nufin me ake cewa jam'i.
Amma ana nufin jam'i ne. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
So kina mai iskalin cewa ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi ɗin nan shi manzan Allah, sai mu dawo cewa to menene misdaƙin wannan ayan? Suwa za su iya fassara mana wannan ayan? Yanzu daurin mu ko matakin za mu ɗauka sai mu koma masu ilimi na tafsir, me suka fassara mana a ƙarshen ita wannan aya din?
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Shin su ma sun fassara ne daga aljihunsu ko sun ji abin da manzan Allah ne ya ce? Dole za su fassara abin da manzan Allah ya faɗa ne.
Ya ci. Sosai kuwa.
A cikin sura ta me ake cewa Ali Imran,
Na'am.
tafsir Fakhr Razi, idan ba na'am wala alam ya ishara kan shi, musamman ko za a iya haska mana shi littafi din.
Na'am. Na'am.
Yake cewa tafsirul Fakhr Razi al-mushtahiri بالتفسير الكبير ومفاتيح الغيب للإمام محمد رازي فخر الدين ابن علامة ضياء الدين عمر المشتهر بخطيب الري نفع الله به المسلمين المتوفى 604.
Na'am.
Yake cewa al-mujallad al-thalis, a cikin shi wannan littafi din a aya ta 200 da aya ta 274 ga abin da yake ce mana.
Na'am.
An gane ko?
Na'am. Wace sura kenan? Ali Imran?
Na'am. Na'am, Ali Imran.
Na'am.
Ahsantum, aya ta 270.
Jayyid.
Ya zamanto kan abin da yake faɗa ka ji yadda yake wato bayani akan wannan irin waɗannan iskalat wanda suke cewa iskali ne, wala Allah su suna ganin cewa matsayin iskali ne, amma ba iskali ba ne ba, wannan ne ba iskali ba ne ba.
Na'am. Sosai.
An gane ko? Ga abin da yake cewa, afwan, 74.
Na'am.
Na'am.
Kamar yadda kuyi bayani ne da ake so a fito da shi na ilimi wanda su kansu masu tafsirin sukan fassara abin da ko sukan zo da abin da manzo ya yi bayani ne a kai, ba sukan zo da shi daga aljihunsu ba.
Juz'i na uku. Na'am. Na'am. Na'am, ahsantum. Suratul Ali Imran can na faɗa, ba suratul Ali Imran ba ne so, can wani shahid ne so in kawo.
Jayyid. Na'am.
Sura ta Baqara. Sura ta Baqara aya ta wato 274, inda yake magana kan cewa wato akwai sababin nuzul wanda sigan jam'i din, sigan ayan na jam'i ne, amma yana nufin mutum kwara ɗaya.
Jayyid. Na jam'i ne. Ana nufin mutum guda. Na'am.
Can surata Ali Imran wani shahid ne za mu kawo a nan gaba.
Jayyid. To insha Allah. Na'am.
Inda shi yake cewa juz'i na mujalladi na uku, da yake wannan mujalladi ne, a cikin mujalladi din akwai wato ajza. To wannan mujalladi ne na uku na al'allama Fakhruddin Ar-Razi.
Na uku. Na'am.
A ƙarƙashin mas'ala ta biyu, almas'alatu da yake cikin tafsirinsa akwai masail.
Masail.
Mas'ala na farko, mas'ala na biyu, mas'ala na uku.
Ta biyu. Na'am.
Aya ta 274 a cikin suratul Baqara ga abin da yake faɗa, yake cewa, wato aya take cewa allazina yunfiquna amwalahum bil laili. Ban san ba ko na'am Ana gani akwai, ahsantum.
An haska mana.
Allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Falahum ajruhum inda rabbihim.
A ƙarƙashin mas'ala ta biyu yana bayani ne kan sababin nuzul.
Jayyid.
Da ya zo a nan wurin sai ke cewa akwai sababin, wato akwai bayani daga Ibn Abbas.
Wato dalilin saukan aya.
Ahsantum, dalilin saukar ita wannan aya din.
Na'am. Na'am, na'am.
Yake cewa qala Ibn Abbas inna aliyan alaihi salam ma kana yamliku maza ghaira arba'ati darahim fatasaddaqa bidirhamin laylan wa bidirhamin naharan wa bidirhamin sirran wa bidirhamin alaniyatan.
Jihar.
Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma hamaluka ala hadha?
Wa alihi wasallam.
Faqala an astawjiba ma wa'adani rabbi.
Ma hamalaka.
Faqala laka dhalika fa anzala Allah ta'ala hadhihi al-aya.
Wato yana tambayan shi ma hamalaka ala hadha.
Anan na'am, ma hamalaka, na'am, yani ma hamalaka ala maza ala hadha al-amr allazi anta qumta bihi. Menene yasa ka tashi da shi wannan al'amari din?
Aiki.
A nan wurin Ibn Abbas yake cewa wato dalilin ita wannan saukan aya din, Ali alaihi salam, wanda mutanen suke ce mishi karamallahu wajhahu, afwan, wanda Ahlus sunna suke ce mishi karamallahu wajhahu, yake cewa ita wannan aya din ta sauka ne akan Ali dan Abi Talib.
Wajahu. Na'am. Talib alaihi salam.
Yake cewa ya kasance bai mallaki komai ba a tattare tare da shi sai dirhami kwara nawa? Kwara huɗu.
Hudu.
Yake cewa dirhami ɗaya daga cikin dirhamin nan guda huɗu yana yin sadaka ne da wato ɗai a dare, da kuma ɗayan dirhamin a rana, da kuma shi ɗayan dirhamin a ɓoye, sannan kuma ɗayan dirhamin a bayyane, wato ya ba da a matsayin wato sadaka.
Ya ɗauka ya sadaka. A ɓoye. A bayyane. Na'am.
Sai manzo Allah ke ce mishi ma hamalaka ala hadha, me yasa kai wannan aikin?
Kai wannan aiki.
Wato wani dalilin yasa kai wannan aikin? Sai ke cewa na yi wannan aikin ne dan in karɓawa wato abin, dan in karɓa ma Allah abin da yake kira na akai. Menene abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a nan? Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim.
Yunfiquna amwalahum wan nahari. Ajruhum
Wannan abin yake so ya samu menene? Lada inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
wala hum yahzanun.
Shi yasa Ali ya aikata wannan aiki din.
Allah.
Anan menene mahallin shani so in kawo a nan wurin? Wato siga ce ta jami'i, ahsantum, allazina yunfiquna, allazina ne da kuma yunfiquna da siga ce ta jami'i, amma wanda yayi aikin mutum kwara ɗaya ne.
Alladhina yunfiquna. Ta jam'i. Yayi aikin ko ayan ta sauka a kansa. Na'am.
Saboda kenan masu ishkalin cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi ɗin nan, wannan alaihi din in har muna so mu tabbatar da, in har muna so ma mu ce mu tafi akan cewa manzon Allah take nufi shi kadai banda alaye.
Mala'ikatahu. Na'am.
Amma akwai inda manzon Allah yake faɗin cewa me, inda yake cewa yana da nafs, ko akwai inda manzon Allah yake cewa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha mice ce tasa, wato bada'a ce, tsoka ce daga jikinsa.
Sosai kuwa. Nisa'an.
Akwai cikin aya ta Ali Imran da ke cewa faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natullahi ala madha alal kadhibin.
Faqul ta'alu ja'aka min al-ilm nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'akum wa anfusakum.
A cikin ita wannan ayan inda yake cewa nadu abna'ana, sai kira mana Hassan da Hussein abna'ana ne. Kaga nan ya kamata a ce an zo fiye da biyu ne ko, amma sai zo da mutum nawa?
Sosai kuwa. Mutum biyu.
Biyu. Da yake cewa wani sa'ana ɗin nan, wani sa'a kuma wani sa'ana nan, wato ni sa'a nan wace ce kwara ɗaya? Fatima Zahra ce salamullahi alaiha.
Sai da Zahra salamullahi alaiha.
Yake cewa wa anfusana ɗin nan kuma ana wurin shine Ali ne shi kadai. Ta nan za mu iya cewa Ali nafsi ne, wato shi akan kansa mai ake cewa nafs din manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Ma'ana shi da Ali kenan. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kenan babu wani munafat, babu wani abin da zai hana in an ce sallu alaihi ɗin nan ayin manzon Allah salati da kuma iyalansa waɗanda shi salatin ya cancanta da su.
Ala iyalan gidansa. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wannan abin da shi yayi nuni akai kenan. Akwai wanda yake cewa kuma Fatimatu bada'atun minni.
Minni.
Fatima tsoka ce, wani ɓangare ne daga jikina. Man azaha faqad azani wa man sarraha faqad sarrani.
Sosai kuwa. Azan. Sarrani.
An gane ko?
Na'am.
Wannan bada'a din shi ma tsoka ce. Saboda kenan idan aka ce sallu alaihi, wato a nan wurin zai iya baka ma'anar cewa akwai mai ake cewa in an ce akan manzon Allah ne, amma manzon Allah da Imam Ali da Zahra duk nafs din manzon Allah ne da waɗannan hadisai din ko kuma da ita wannan ayat da makaranta yanzu.
Sosai kuwa.
Akwai dalilan da zan iya kawowa akan wannan.
Na'am. Na'am.
Dalilin da muke so mu ishara nan shine cewa yanzu za mu iya kuma tafasirai na Ahlus sunna muga cewa me suka fassara mana ita wannan aya din, cewa wannan sallu alaihi din shin sun yi magana akai ko ba su yi magana akai ba.
Aya.
Anan za mu iya cewa malamai Ahlus sunna mun fara kawo mana tafasirai ne, sannan kuma kawo hadisi.
Sosai kuwa.
Amma in lokaci ya ba mu za mu iya ake cewa za mu karanta hadisan, amma za mu fara da tafasir ne na Ahlus sunna wanda suka haddade me ake nufi da sallu alaihi ɗin nan wa sallimu taslima.
Na'am. Taslima.
Daga cikin tafsirai waɗanda muke so mu kawo masu kallon mu domin kawar da shi ita wannan shubha, in har shubha ɗin ce kenan.
Sosai kuwa.
Na'am, kamar yadda na faɗa tun farko cewa waɗansu za su iya kallanta a matsayin shubha, amma ba shubha ba ce ba.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda akwai dalilai waɗanda suke nuna cewa wannan ba ya taƙaita ba ne kawai da manzan Allah shi salati ɗin. Mu ne muka faɗa, a'a, shi manzan Allah ne ce in za a yi mishi salati ga yanda ake mishi salati a ƙarƙashin ita wannan aya ɗin.
Sosai kuwa. Na'am.
Anan na fara da tafsiri ne.
Sannan kuma daga dalilan daga dukkanin ɓangarori na mazahib na musulunci.
Idan muka ce, wato idan muka ce dalili daga ɓangaren Ahlus sunna, wato mu da ma mu a ɓangaren mu a makarantar mu, wato mu mun rage mun sallama da cewa salati aka yi manzan Allah ne da iyalan gidansa.
Ba Akwai dama dalilai. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Me yasa yawanci muke kawo na ɓangaren mazhabobi? Saboda wato daga cikinsu ne ake samun wasu waɗanda suke ganin cewa a'a, wannan abin da kuka faɗa ba haka ba ne ba. Shi yasa muke koma a cikin littattafansu sai mu ɗauko mu ci ga abin da malamanku suka faɗa dangane da ita wannan aya ɗin.
Gaskiya ne.
Shi yasa muke kafa musu dalili da abin da su suka yi imani da shi.
Lallai kam.
Amma mu a wurin mu musallama ne, wato abu ne wanda yake ake cewa mun sallama cewa in za a manzo Allah salati ba za a yi salati ba shi kaɗai, sai an haɗa da mi da iyalan gidansa.
Gaskiya ne.
A nan
Wato wannan yake nuna hatta shi wannan bawan Allah da ya yi iskali, wato sakamakon rashin bibiya ne.
na'am,
Da a ce yana bibiya ta iya yiwuwa ma ƙila akwai su littattafan a tattare da shi haka.
abin da sanya wato akwai yawanci wani lokaci mutum zai iya iskali da yana sane, wani lokaci kuma yakan yi iskali bai sani ba kuma shirye yake ki karɓa idan har ya ga dalili.
Ya san abin da bai sani ba.
Wato kaman ƙiyayya kenan.
Subhanallah.
Mutum wanda yake maƙiyi in ka kawo mashi dalili to yakan ɗauki kuma wata hanya ta daban ce ya ce ai ba haka yake nufi ba, ko kuma wannan dama naku ne.
Ya yi wani wajen. Subhanallah.
To abin da muke so mu kawo tafasir na Ahlus sunna saboda wato maka hadda akalla Ahlus sunna ne, an gane ko?
Gaskiya ne.
Hadda akalla in mun faɗi wannan tafasirai din wala Allah ya imani, kuma wala Allah ya ga cewa ba mu ba ne muke faɗan cewa haka ya kamata a yi salatin, manzon Allah ne shi ya ba da umarni cewa haka ya kamata a mishi salati, an gane ko?
Sallah. Sosai kuwa. Na'am.
Saboda ke cewa shubhan cewa sallu alaihi, wato wannan ba shubha bace ba, saboda idan aya ta zo manzon Allah yakan fassara cewa ita wannan ayan ga abin da take nufi kuma ga yanda ya kamata a yi ta'amuli da ita.
Ga abin da take nufi. Da ita.
Anan na fara da zan iya fara karanta mana wato tafsiri na farko wanda yake kasantuwar yana kusan tafsirai waɗanda suke wato kusan waɗanda aka buga tun a zamanin da a shekara ta 434, wato ƙarni kenan 400, me ake cewa shekara ta 434 na hijiran manzon Allah.
Allahu akbar. Na'am.
Wato shine tafsiri na At-Tabari wanda yake sananne ne ga duniya ta musulunci.
Na'am.
Wannan tafsiri ne tafsiru At-Tabari Jami'ul Bayan an ta'awili ayil Qur'an li Abi Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari al-mutawaffa 310, تحقيق الدكتور عبد الله ابن عبد المحسن التركي، الجزء التاسع عشر، دار العالم الكتب للطباعة والنشر والتوزيع، رياض.
Dai.
A shi cikin wannan littafi din juz'i na 19, shafe na ɗari na na'am, shafe na 180 da 75, shafe na 175 zuwa 176, 177 za mu kawo waɗannan hadisai ɗin waɗanda suke fassara mana ita wannan aya me take nufi, sannan kuma yaya manzon Allah ya koya al'umma cewa ya kamata su yi mishi salati.
Na'am. Da bakwai. Jayyid. Yanda aka Na'am.
Shin yanda su suke so a yi mishi salati ne ko yanda shi manzon Allah ya ba da umarni a kai?
Shi ya yi bayani. Na'am.
An gane ko? A cikin Suratul Ahzab aya ta 56, a ƙarƙashin ita wannan aya ɗin ga abin da yake cewa.
Na'am. Na'am.
Na'am, babu laifi zamanto an fitar mana da shi sura ɗin domin zamanto masu kallon mu su ga cewa wato shi wannan littafi ne na farko tafsiri ne na Ahlus sunna.
Sosai kuwa.
A shafi na 175 yake cewa haddathani Ja'far ibn Muhammadin al-Kufi qala haddathana Ya'la ibn al-Ajlahi an al-Hakimi ibn Utayba, kamar yadda rubuta a nan, an Abdurrahman ibn Abi Layla an Ka'ab ibn Ujrata qala lamma nazalat inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am. Na'am.
Me yake cewa a wurin?
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Sai yake cewa qumtu ilaihi, sai ya tashi ya je wa manzan Allah, yake cewa fa qultu, sai yake cewa assalamu alaika qad arafnahu, aminci ya tabbata a gare ka, lalle mun rage mun san wannan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san shi. Lallai kam.
Yake cewa fa kaifa salatu alaika ya rasulullah, amma yin salati gare ka ya kamata a yi ya kai wato ma'aikin Allah.
Ya za mu yi? Sallallahu alaihi.
Qala, sai manzo Allah yake cewa qulillahumma, wato nan da yake cewa qulillahumma kamar iltiqa'u sakinin ne kawo shi, sai cewa qul ya kamata ya ce, amma tun da ya kawo can wurin ahsantum, qul allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka hamidun majidun wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka hamidun majidun.
Na'am. Qul. Qul Allahumma. Na'am. Majidun. Majid.
A wannan hadis din ba shi kaɗai ba ne ba. A hadisi na biyu me yake cewa? Haddasna ibn Humaid qala haddasna Jarir an Mughira an Ziyad an Ibrahim fi qawlihi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu, yake cewa qalu ya Rasulullah hadhihi salamu qad arafnahu fa kayfa as-salatu alayka? Fa qala qulu, umarni ne manzo Allah ke ba da, yake cewa qulu Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ahli baitihi.
Na'am. Na'am. Sosai kuwa.
Zan maimaita.
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ahli baitihi. Zan fassara su waye Ahlul Bait a cikin littattafan Ahlus sunna, su wane ne Ahlul Bait?
Sosai. Bait. Gaskiya.
Yake cewa wa ahli baitihi kama sallaita ala Ibrahim innaka hamidun majid wa barik alaihi.
Majid. Na'am. Ko za ku ɗan abin.
Na'am,
Na'am.
afwan, yake cewa wa barik alaihi, ahsantum, wa barik alaihi wa ala ali baitihi, sai da maimaita nan wurin, wa barik alaihi wa ala ali baitihi kama barakta ala Ibrahim innaka hamidun majid.
Na'am. Na'am. Majidun.
Wallahi take tare su waɗannan hadisin guda biyu sai zamanto na fassara wa masu kallon mu. Wannan hadisi ne wanda ya zo ƙarƙashin ita wannan aya ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Taslim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Abinda Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, abin da at-Tabari yake cewa shine ruwaya ce samo, wato haddasna haddasna wane da sauransu, ya kamo tun daga farko har zuwa danganewa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Yake cewa daga Jafar dan Muhammad Kufi, haddasna kuma Ya'ala dan Ajlah da kuma Hakam ibn Utayba daga Abdurrahman dan Abi Laila, shi kuma daga Ka'ab ibn Ujra, yake cewa a lokacin da ita wannan ayan ta sauka wacce na karanta yanzu, aya ta 56 a cikin suratul Ahzab, yake cewa qumtu ilaihi, na tashi zuwa wurin manzan, ahsantum.
Ta sauka. Jayyid. Wato ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fa qultu, sai nake ce manzan Allah assalamu alayka qad arafnahu, aminci tabbata a gare ka, mun san wannan, ko ba komai muna karanta shi a cikin sallah, a cikin wato tashahhud, afwan.
Mun san wannan. Assalamu alayka ayyuhan nabi. Na'am.
Me yake cewa? Fa kaifa salatu alayka, amma yin salati gare ka yaya za a yi manzan Allah? Sai yake cewa ku ce Allahumma, ya Allah, ka yi salati ga Muhammad wa ala ali Muhammad, da iyalan Muhammad.
Sallallahu alaihi. Sosai kuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala.
Ƙarƙashin wace aya ce ke fassara wannan? Ƙarƙashin ayan da ake cewa inna Allahu mala'ikatu ko kuma ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi.
Ita wannan aya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali alaihi wasallimu.
Kenan ana wurin dole muna buƙatar manzon Allah shi mana bayani yaya ne ya kamata mu yi mishi salati. Shi yace da kansa ga abin da shi da kansa ne ya faɗa, kuma ba littattafan Shi'a bane, ba tafsirin Shi'a bane ba.
Ga yanda ya bayyana. Sosai kuwa. Kamar yadda kowane abu dama shi yake bayanin yadda ya kamata mu yi.
Tabari ne. Ahsantum. Manzan Allah shine ƙuduwa, shi kuma ke fassarawa, kuma shi ake ɗauka gare shi, shi yake koyar da ilimi.
Sosai kuwa.
In ya koyar sai a dawwana, sai a gaya mutanen baya waɗanda ba su ji ba su ji.
Sosai kuwa.
Shi yasa ma mu muka samu wannan, wa illa ba mu rayu ba tare da zamanin manzan Allah.
Gaskiya ne.
Amma yanzu gashi abin da muka cewa manzan Allah ya ce a cikin wato Tabari.
Sosai kuwa.
Yake cewa ku ce ya ga abin da ya kamata ku ce Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi salati ga manzan Allah da iyalan manzan Allah, kamar yadda ka yi salati ga Annabi Ibrahim da iyalan Ibrahim, innaka Hamidun Majid.
Muhammadin gidansa. Na'am. Majidun.
Daga nan kuma sai ce ka yi mi wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Muhammad.
Mahallin shahid ana wurin salatin da muka kasance muna yi ya tabbata da shi ne wannan.
Sosai kuwa shine.
A cikin littafin wa tafsiri na at-Tabari mun ce mun faɗi juz'i, mun faɗi wato safa ta 115, 175 zuwa 176 zuwa 177.
75 da shida da bakwai.
A cikin shi wannan juz'i za ka samu shi wannan wato bayani ɗin.
Sosai. To insha Allah malam, muna godiya sosai. Kafin ku ɗora da insha Allah za mu ɗan je hutu na ɗan gajeren lokaci.
Na'am.
In ya so in mu dawo dai sai a abun nan da haka.
To kara da yake na da littattafai da yawa ya kamata a bani lokacin sosai da mutuna wannan.
To insha Allah babu damuwa dai insha Allah. To masu kallo, ana tare da mu dai a cikin wannan shiri mai albarka, wanda kuma malam ya ɗauko mana bayani dangane da yadda ake yin salati ga manzon tsira da ahalin gidansa, wanda kuma mun kawo kan gaba. Insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora muku masu kallon mu daga inda muka tsaya, sai a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah.